السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم ركيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah Alhayyu Alƙayyum da ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da aiki da karantarwa na ƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa zuriyarmu albarka. Ƙasarmu Allah ta'ala ya ƙara mana zaman lafiya. Fitintunu da suke damunmu Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshensu. Kuncin rayuwa da ake ciki na abin da za a ci ko abin da za a sha ko matsuguni ko kuɗin magani ko abin da ya kama da haka, muna roƙon Allah ta'ala ya yassare wa kowa daga cikin falalarsa. Muna roƙon Allah ta'ala a wannan wata mai albarka na Ramadan, muna masu kaskantar da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa na Alhayyu Alqayyum, Allah ya karɓi azuminmu. Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ƙarshen wata Ramadana makomasu aljanna. Allah ta'ala muna roƙonka ‘yanta mu zuwa ga aljanna a Ramadana. Addu'o'i da muke yi dare da rana, Allah subhanahu wa ta'ala ka karɓe su. Ciyarwa da ake a Ramadana, Allah ka ba mu ladan kaman yin azumin wanda muka ciyar da shi fi sabilillahi. Qiyamul laili, ya Allah ta'ala ka karɓa ka sa ya zama shine dalilin shigan mu aljanna da kuma gafarar zunubai. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan abin da ya dame mu Allah ta'ala ka magance mana. Abin da muke nema Allah ta'ala ka ba mu. Abin da muke neman kariya Allah subhanahu wa ta'ala ka kare mu. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 7 a watan Ramadan, hijira shekara ta 1446, kuma yau muna cikin yammacin Juma'a, lokacin karɓan addu'a. Waɗannan addu'o'i da muka yi a cikin yammacin, Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙon ya amsa mana su gaba ɗaya. A gobe idan Allah ya kai mu Asabar da safe za a fara tafsiri na iyaye mata daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12 insha Allahu ta'ala na hantsi. Allah ta'ala shi sa ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. In akwai tambayoyi masu munasaba da muhimmanci wanda ba amsa irinsu ba nan kusa, Injiniya Ibrahim Sula, bismillah.
Akwai kayan kafafen yaɗa labarai.
Gabanin nan arama ya tunatar da ni cewa akwai rasuwa da aka yi wanda ba da labari, don haka ban sani ba ne, na sarkin Sasa, His Royal Highness Alhaji Haruna Mai Yasin Katsina. Ya rasu 'yan kwanakin baya, bisa ga wasu alkaluma cewa ya rasu iya da sama da shekara 100.
a wasu alƙalumma ma sama da 120. So muna kuma an faɗi alkhairansa da dama da yake yi na taimakon al'umma, musamman 'yan arewa mazauna kudu, saboda yana da constituency mai girma a kudancin ƙasar. An shaide shi da ayyuka na ƙwarai da yawa. To muna roƙon Allah ta'ala ya sa aniyarsa ta alheri ta bi shi, kurakuransa Allah ta'ala ya yafe masa. Muna ta'aziyya zuwa ga iyalansa da 'yan uwansa da talakawansa da 'yan majalisarsa da dukkan wani wanda mutuwar ta shafe shi da cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. Allah ya gafarta masa, ya sa can yafi nan. Mu kuma Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Bismillah.
Ƙarin kafafen yaɗa labarai da suka ɗauki nauyin, aka ɗauki nauyin karatu a ciki.
Ko za ka karanta? To, ƙarin media stations da suka ɗauki nauyin wannan karatu, an samu ƙarin na 88 da 89 da kuma 90. Bi ma'ana, a kullum aka yi darasi akwai rediyo da talabijin da makamantansu da ke isarwa Afirka guda 90 kenan. Mai iya yiwa wannan kusan shine highest da aka taba samun ko? Don na san mun taba kaiwa dai 80 da kaɗai, amma 90 ban sani ba sai bana. Wannan yake bayyana cewa Allah yana ƙara wa abun karbuwa da albarka. To Allah ya mana baiwa da yi don neman yardarsa. Daidai ɗinmu Allah ya karɓa, kuskurenmu Allah ya yafe. Na 89 shine Tozali TV Station Abuja, daga 5 zuwa 6 na yamma. Wadda ta ɗauki nauyi ita ce Hajiya Maimuna Yahaya Abubakar, chair kuma CEO na Tozali TV. Allah ya biya barista da gidan aljanna. Barista Maimuna Yahaya Abubakar kenan. Sai na 89, Alhaji Garba Umar Dutsen Mari, Sardaunan Bagudo, ya ɗauki nauyin Kebbi State Radio AM daga 7 zuwa 8 na safe. Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. Sai na 90, hukumar gudanarwa ta tashar Canal Trawo TV Niger sun ɗauki nauyi a cikin Canal Trawo TV Niger daga 11:30 zuwa ƙarfe 12 na dare. Su ma Allah ya biya su. Canal Trowa ko? Canal Trowa TV Niger. To tunda dai ba ƙur'ani ba ne, abin da sauƙi ai ko? A ƙur'ani ne aka yi wannan za a samu matsala. Amma dai tunda a kalmar Turanci da Faransanci ne wannan za a yafe mini idan ma na kwafsa ko? To insha Allah ta'ala.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Yana gaida malam da fatan alkhairi. Yake cewa tambayarsa ita ce, malam ya kasance yana da mata da 'ya'ya uku. Baya jin daɗin zama da ita, kuma yana tausayin 'ya'yansa idan ya sake ta. Shi kuma Allah ya jarabce shi da tsanar halayenta, har ya kai baya son ganin fuskanta. Yayi yayi ta gyara, ta ƙiya, kuma gashi auren gida aka musu. Malam, wallahi yana cikin kunci. Wani shawara malam zai bayar?
To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya da fatan alkhairi. A ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, a cikin Suratun Nisa ƙarshen aya ta 19. Babban malamin tafsiri, Imamul Mufassirin Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahmatullahi alai, ƙarƙashin ayar ya ce yin haƙuri da halin iyali marar daɗi ibada ne. Don haka ina baka haƙuri cewa don Allah a yi haƙuri a ci gaba da zama da ita, a ci gaba da mata nasiha da kyautata mu'amala da kuma yi mata addu'a Allah ta'ala ya gyara halinta. Abin da Allah ya faɗa cikin ayar ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku riƙa rayuwa da matanku, iyalanku da kyautatawa. Dukkan wani abun da yake na kyautatawa, na magana ko na kuɗi ko ma menene da a shari'a ko a cikin urfi al'ada Aka sani kyautatawa ne, Allah ya ce ku ci gaba da musu. Sai Allah ta'ala yake cewa fa asa an takrahu shay'an, a wani lokaci kuna kin wani abu tare da su. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an, idan kuka ki wani abu tare da halayen iyali, ko wata tana da yawan fushi, ko tana da yawan yin shiru, ko kuma bata iya faɗan wasu kalmomin da ya dace ba, ko kuma daga ka mata nasiha sai ta fashe da kuka, ko kuma tana da yawan tsangwama, ko kuma yawan sauraron me kake yi a waya, ko kuma ɗan leƙa chatting ɗinka ta ga da wa kake yi, ko in kana magana ta ɗan kasa kunnen ta ji da so ake yi, saboda su ne ai irin ɗabi'un da makamantansu. Allah ta'ala ce in kun ƙi wani halinsu, wani hali, idan kuka yi haƙuri, mai yiwa Allah ta'ala ya sa kuma a cikin nasu ku samu alkhairi mai yawan gaske. Wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. A cikin wannan abun ma da kuka ƙin, Allah yana iya sa alheri da yawa. Ba ma wai abin da kuke so ba, a abin da ka ƙi da iyalinka, in kai haƙuri, alheri na iya fitowa a ciki. A abin ba fa abin da ka so ba, abin da kake ki, Allah ya ce in aka bi da sannu sannu, wataran alheri yana fitowa a ciki. Ita kanta mace wani lokaci mai musifa, babu mijin da ke son mace mai musifa, amma wata mai musifa sai zama dalilin hana ka yin wani sabon Allah, saboda kana tsoronta, kana yi kasan ranar akwai bala'i a gida, ita za ta zama dangerous ne. Shi yasa Allah ya ce wata ran kana kin wani abu da ita, amma a cikin abun da kake ki sai alheri ya fito. Baya ga wannan, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ga koda hadisi a cikin Muslim da yake cewa la yafraku mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha al-akhar. Hadisi da yake na 1400 ko da 69, manzon Allah tsira da abinci su tabbata gare yake cewa mumini baya kin mumina gaba ɗaya, ya ce dukkaninta ya tsane ta. Idan ka ƙi wani hali tare da ita kuma, in za ka yi adalci, to tana da kuma wani nagartar da kake so, ko tana da juriya na rashi, ko tana da haƙuri wajen kula da gidanka, ko haƙuri wajen tarbiyyar 'ya'yanka, ko kuma tana da haƙuri wajen neman halal ɗin karen da ba samu ba, tana iya haƙuri, ko kuma tana da biyayya zuwa ga mahaifanka, ko kuma tana nusar da kai akan ka tashi kai sallah idan bacci ya ɗauke ka. Wato idan ka ƙi wani halin mace, in dai za ka yi adalci, za ka ga kuma akwai wani halin da kake so. Ba zai ka ce mace duk duniya ba ta da alheri ba. Haba, in dai ba a jahannama aka ɗauko ta ba, ai ba zai yiwu ba. A ce ba ta da wani hali na ƙwarai, ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa idan ka ƙi wani hali, fiyayyen halitta ya ce to akwai kuma wani wanda bai dace kuma ka yi ba mata. Kuma sau da dama mu a kuskuren da muke wa mata, muke zaluntar su, shine muna kula da kasa wasu ne, ba ma godiya akan alkhairinsu. Min babil misal, idan za ka yi godiya akan alherin mace, ka dawo gida ta kawo maka abun buɗe baki, ka ce na gode. Ta kawo maka kunu, ka ce na gode. Fruit salad, ka ce na gode. A ji a kawo maka shinkafa da miya, ka ce na gode. Ko tuwo da miya, ka ce na gode. Ka kammala a tattara kwanon, ka ce na gode. A kawo maka butan alwala, ka ce na gode. A share ɗakinka, ka ce na gode. Kayan sawanka ka watsar da su, ka zo ka samu an gyara su, ka ce na gode. Gadin gida da take yi, ka ce na gode. Ta yi wa yaranka wanka, na gode. Ta dafa musu abinci, ka ce na gode. A shirya su makaranta, ka ce na gode. Idan za ka riƙa godiya, za ka fahimci a duk aikin alheri da suka yi, to sai ka yi godiya 100 gabanin ka yi complain guda ɗaya. To amma matsala shine tarko muke, duk alkhairin ba ma magana, daga sun ɗan kwafsa ɗaya sai kuma ka daka. To shi sa ba mu musu adalci. Ka daure wata ranka ce bari na yi duk abin da ta yi na alheri zan mata godiya. Ka gwada rana ɗaya, awa 24, ka ce duk abin da ta yi, duk kankanta, zan kalle shi na yi godiya. A nan sai ka fahimci idan ka gama godiyan, sai ga idan ta wani kuskuren ma sai ka yi murmushi, kai ka ce haba, mutumin da ka yi godiya 40 a wuni ɗaya, me yasa za ka yi complain? Ai ita ba mala'ikiya ba ce. Kuma gaba ta gaba da nake mana nasiha, duk duniya fa babu wata mace da take tsaye miƙaƙƙiya 100%, babu ita fa a duniya. Duk wanda ka gani da iyali a gida yana zaune, wata macen tafi wata nagarta tabbas, amma babu wata mace wai miƙaƙƙiya 100% a duk duniya, babu ita. Kuma project da ya fi kowanne wahala a duniya, wanda ya fi wahala a yanzu, kana zaune a nan ka ce sai ka zama sarkin Makka wahala. Kana masallacin Annur ko kana can ƙauyenmu na Fantami, Ka ce kana so ka zama sarkin Makka ya fi sauƙi akan ka ɗauki project ɗin wai kana so mace ta zama tunaninta da hankalinta da komai na kamilin miji cikakke mai cikakken hankali. Babu wani project da ya kai wannan wahala a zamantakewa a duniya, babu shi. Shi yasa da a sunna in za ku ji daɗi da su, sai dai ku zauna da su a haka da irin halin nasu. Haka fiyayyen halitta ya karantar da mu, kawai a hakan suke, ku ji daɗi. Idan muka duba baya ga haka, magabatanmu na ƙwarai, radiyallahu anhum wa rahimahumullah, Allah ta'ala ya ce: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha," ya ce fa, "wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama," cikin Suratul Rum kenan ko, aya ta 21. Allah ta'ala ya ce daga cikin ayoyinsa ya halitta muku daga kawunanku mata, sai ce litaskunu ilaiha. Mu kula da ibarar na, akwai fa'ida ilmiya. Bai face litaskunu ma'aha ba, ku samu nutsuwa tare da ita, ba haka ya faɗa ba, sai ce litaskunu ilaiha. Ya ce kai ɗin ne za ka nemi nutsuwar zuwa gare ta, ba ita za ta yi nutsuwa tare da kai ba. Project ɗin gyara ta da zama da haƙuri da ita naka ne. Kuma sai ce tsakaninku sai sanya mawadda, ƙauna, wa rahama da jinƙai da tausayi. Litaskunu ilaiha. Yasa daga cikin magabatanmu akwai wanda idan matarsa ta masa taurin kai ko ɗabi'ar da bai dace ba, sai su koma suna kuka, suna zaton mai iya yiwa sun yi wani zunubi ne ga Allah ya jarabe su a cikin gidansu ba a musu biyayya ba. Mai iya yiwa sun saba wa Allah ne a waje, suka da gida ba a musu biyayya ba. Don haka bai zargin da sai tunanin, to ko Allah ya jarabe ni ne, ni na saba ta dokarsa a waje, ni na zo gida aka saba dokata. Duk irin waɗannan mu riƙa kallon su a haka. Amma babu wata mace a duk duniya wai da komai a halinta 100% daidai ne. Mai sauƙin ita ce gawan kai da siya sai ta fashe maka da kuka, kuma tana da makare shi ke na ranar babacci sai su taso maka, kuma kai ta fama, kana ganin kuskuren sai kai shiru saboda tsoron makare. Wallahu ta'ala a'alam. A yi ta haƙuri da iyaye mata, da Allah kai haƙuri da ta, muna roƙon alfarma kada a sake, a yi ta addu'a, mu ma za mu maka addu'a. Allah ya gyara halin iyalinka, Allah ya sa ma ƙaunarta, Allah ya sa daga ka ganta sai ka ji farin ciki a zuciyarka. A yi haƙuri, babu wata mace duk duniya da take daidai 100%, sai dai wata tafi wata. To Allah ya sa iyalinka cikin as-sabiqun kuma al-awwaluna ɗin. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan tambaya ta ƙarshe yake cewa, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya da ilimi mai amfani."
Amin.
Ta ce tambaya wa malam, tambaya ta a nan ita ce, wai shin meye hukuncin iyayen da ake ba su sadakin 'ya'yansu kuma ba sa ba wa 'ya'yan nasu? Kuma na ji an ce shi sadaki na yarinya ne. A sha ruwa lafiya malam.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Imam Ibn Qudama rahmatullahi alai ya cire hukunce-hukunce ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ayoyi biyu a ƙur'ani, musamman aya ta farko inda Allah ta'ala yake mana kissa ta Annabi Shu'aibu cewa me? Qala inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta asharan fa min indik. Zai zama cikin Suratul Qasas kenan ko, ɓangaren aya ta 27. Karkashin wannan aya, Imam Ibn Qudama rahmatullahi ya cire hukunce hukunce masu matuƙar muhimmanci kan haƙƙin sadaki, waye mallaka. A cikin bayanansa har ya ɗauko faɗin Allah subhanahu wataala ke cewa wa atun nisa'a saduqatihinna nihila. Wannan zai zama ɓangaren aya ta 4 a Suratul Nisa. Karkashin wannan bayani da ya daga cikin hukunce-hukuncen muhimmai da ya cire shine cewa babu kokwanto sadaki haƙƙin mace ne. Dukkan abin da aka yanka na sadaki, naira 150,000, 200,000, naira miliyan 1, sisin gwal guda 10, sisin gwal guda 12, a'a guda 5 ne, ko kuma inda ake ɗaukan a bata gida ko a bata fili, a ƙa'ida 100% mallakan mace ce. Wannan shine maukifi na addinin Musulunci. Amma dogaro da wannan aya ta 27 a cikin Suratul Qasas da Annabi Shu'aibu yake cewa inni uridu an unki haka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Annabi Shu'aibu yake cewa Annabi Musa ko wanda zai auri yarsa.
Cewa ina son na aura maka ‘yata ɗaya daga cikin guda biyun nan. A cikin sharaɗin auren sai ya ce, amma za ka mini aikin hidima na shekara 8, amma in ka cika zuwa 10 ka ƙara gyaran shekara 2 ko alakoren shekara 2, wannan daga gare ka ne, amma shekara 8 sai ka mun wannan hidimar. Sai malamai suka ce to a wannan ayar muna fahimtar bayan haƙƙin mace a sadaki akwai haƙƙin uba, saboda ai shi a gonarsa za a yi aikin, ba ita za a ba ba, shi za a je a yi wa aiki na shekara 8, kuma shi uba ne. Da wannan sai suka ce uba yana iya samun haƙƙi a cikin auren yarsa, amma a magana mafi inganci son samu ba a sadakinta ba, sai dai a lokacin ɗaura auren sai ya sanya sharaɗi, sai ya ce sadakin ‘yata naira 200,000 misali, amma shi kuma yana buƙatan a bashi naira 200,000 na wasu hidimomi da zai yi. A nan malamai suka ce yayi. Daga cikin waɗanda suka ɗauki hujjan haka yayi akwai Imam Masruq, ɗaya daga cikin malaman hadisi, da zai aurar da yarsa sai ce ainihin dirhami 10,000 nata, dirhami 10,000 nasa. Sai mijin ya amince. Bayan ya amince ya bata 10,000, ya bashi 10,000. Ana bashi 10,000 bai ɗauka ba, sai ya ce to akwai masu tafiya aikin hajji da kafa suna shan wahala, akwai miskinai a gari, to aje a raba musu 10,000 nawa, 10,000 ta bata ta riƙe. Bai ɗauki kwabo ɗaya ba sai aikin alkhairi da wannan kuɗin. Bayan an ɗaura aure da mijin yarsa ya zo, sirkin shi Masruq, sai ya ce jahiz imra'atak, ka je ka yi wa iyalinka kuma tanadi. Da wannan malamai ke cewa haƙƙin kayan ɗaki mafiya yawa akan miji yake ba akan uban amarya ba, saboda kalcanmu ne a yanzu. Ai duk abin da ya kawo rikicin yanzu, abin da ya kawo wannan rikicin, saboda an ba wa uba nauyi ya masa yawa ne. Sai miji ya samu tsagwaron gida, wani ma ginin ƙasa ne, kuma silin ɗin ma haka za a saka na kwali. Allah ya saka mar da alheri, ƙoƙarinsa kenan. Wani ma haya ya kama ɗakuna biyu naira 180,000 a ƙauye, amma sai bar uba shi zai sayi gado, shi zai sayi kujeru, shi ana so a kawo talabijin, ana so a kawo fridge, ana so a kawo carpet, hatta fa wai tsintsiya sai uba ya saya, abun ya kwashe shara sai uba ya saya. Wani gidan ma sai a kawo ɗaki huɗu ne a ce kowanne ana buƙatar a samu gado a ciki da kujeru. To wannan shi yasa idan ba a yi sa'a ba, idan mahaifin mai ƙaramin ƙarfi ne, to sai sa ransa a jikin sadakin, sai an karɓi sadakinta sai a saya mata wani abu da shi. Ga mijin da bai da hali, ina roƙon a sawwaƙa masa aure. Amma ga miji da ke da rufin asiri, in mun zo aure kar mu riƙa barin iyaye mata, iyayen mace da dukkan hidima. Idan Allah ya rufa maka asiri, yadda ka gina gida, to da Allah a saya mata gado, a saya mata kujeru masu kyau, a saya mata fridge, a saya mata duka talabijin da take buƙata, duk wani abu ka saya mata. Ai iyalinka ne, kayi asara ne? Wannan zai ƙara danƙon zumunci tsakaninka da iyayenta, ka sawwaƙe musu. Amma ba zai yi dattijo ya baka ya ba kuma ya je na cin bashin sai ya aurar da ita. Haba, mu riƙa jin tausayi mana. In babu yadda ya iya, ba yadda ka iya, shi ke dama. In kana da hali, kar ka ce ni iya abin da aka iya, sai je ɗanyi wasu akwatin sai ya zo ya ajiye. Shikenan sai ya bar mahaifinta da mahaifiya su ne da cin bashi. Mahaifiyarta wata a wannan auren sai da gadon mahaifinta take auren yarta, kuma shi zai iya yi bai ji komai ba. Da wannan magabata suke cewa a cikin kayan ɗaki akwai da yawa da haƙƙi ne na mace. In ma an yi kamar Lajnatu Da'ima suka ce ya halatta kayan ɗakin a sa shi a cikin satifiket ɗin sadaki, cewa sadakinta ya ba da naira 200,000 da gadaje guda biyu da set ɗin kujeru guda biyu da talabijin da fridge misali, sai ce wannan yana cikin sadaki. Ya halatta a yi haka. Ba sadaki dole sai kuɗi ba, ana iya yin kadara a cikin sadaki. Amma asali ba a so a taɓa kuɗinta, sai dai a bar mata sadaki cewa nata ne. Umar bin Abdulaziz ke cewa sadaki duka na mace ne. Ata ibn Abi Rabah yana da wannan fahimta, don Ikrima bin Khalid yana da wannan fahimta, Sufyan bin Sa'id Thauri rahmatullahi alaihim, dukka suna da fahimtar cewa sadaki duka nata ne, amma uba yana iya sanya sharaɗi, za a masa kaza, za a mata kaza. Amma sai kuma suka ce in ba mahaifinta ba ne, uban goyo ne, to bai halatta yayi ba.
Ko wani baffanta ko kawunta, kada ya ce, "A to ai Alhaji wane ya zo neman aurenta, ko honorable wane ya zo neman aurenta," sai ya kaifa wukarsa zai yi mugunta. In ba mahaifin da ya haife ta ba ne, bai halatta ya sanya wani sharadi ba, sai dai a bari sadakinta a bata da kuma kayan ɗaki da miji zai iya tallafa mata. Kuma a ka'ida a wajen tallafawa, idan kai uban ya ce kuma wani ya zo zai auri yarka, sai ka fahimci mai auren kuma shi mai ƙaramin ƙarfi ne, kuma kai mai arziki ne, kar ka ce, "A to shi ya je na sani zan yi na wato." Ba haka ake ba. Babu laifi ka tallafa wa wanda zai auri yarka idan ka ga mai ƙaramin ƙarfi ne. Wane zo, an samu wajen zama? Eh, to Allah ya albarka. Me ya saura? Akwai kaza da kaza da kaza. Miliyan 2 zai iya isa? Eh, to in an yi dai zai tallafa, to ga miliyan 3 na tallafa maka. To ita rayuwar haka da kaga wani gardi go? Eh, Allahu akbar. Amma ɗazun baka ce Allahu akbar sai wannan. Ka ji mutane da san kai. Ka ji mutane da san kai. Ai waɗannan gardawa namu. Wato ya ji manta raka bati siddan go? To Allah shi samu wanye lafiya. So ala ayyi halin, wannan sadaki da aka faɗa nata ne, a bata kayanta. Idan a cikin sadaki ta ɗan ce to magidancinta ya bada sadakin miliyan 1, sai ta ga bari in rage maka ango naira miliyan 100,000, sai ta baka yayi. Babanta ga 200,000 yayi, mamata 100,000 yayi, sai ta rarraba. In ta yi wannan yayi, tana da ikon ta yi abin da take so da kuɗinta na sadaki, insha Allahu ta'ala. Wallahu ta'ala a'alam. Za mu tashi a darasi na 7 a Suratu Ali Imrana. Daidai jiya mun tsaya tsakiyan aya ta 154, daidai ƙarshen ta. Yau za mu ƙarasa ƙarshen mu shiga aya ta 155. Bismillah aramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم.
Mun tsaya ƙarshen aya ta 154 a Suratu Ali Imrana. Muna cikin kissa ta yaƙin Uhudu da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya jagoranci sahabbansa. Daga ciki akwai Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum, al-khulafa al-arba'a. Akwai kuma daga cikin al-mubashsharuna bil janna irin Talha ibn Ubaidullah da makamantansu. Mun yi bayanin a farkon wannan yaƙi sun yi shi ne a matsayin self defense, wato kare kai, don mushrikan Makka ne suka fito takanas ta Makka suka zo har Madina don su kawo wa sahabbai hari. Don haka sahabbai da fiyayyen halitta sun yi yaƙi ne don su kare kansu daga harin da aka kawo musu. Shi ake cewa self defense. Mafhum? Tayyib. Bayan an fara yaƙi suka fara nasara, sai kuma wasu daga cikin waɗanda suke tare da sahabbai irin Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda asali shi bai daga cikin sahabbai, saboda Ƙur'ani ya tona asirinsa, shi munafuki ne, kuma annifaqul akbar.
Wato munafurci mai girma sai ya sa wasu sahabbai shubha a zuciya, har ya kai matakin da wasu suka sauko daga kan dutse da fiyayyen halitta ya tsaye da su ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair, da ya ce ko muna nasara ko ana nasara a kanmu, kada ku sauko. Mafhum? Tayyib. Bayan nan kuma da ikon Allah suka gane kuskurensu suka gyara. Daman kaɗan ne suka samu jarrabawa ɗin, bayan wasu sun yi shahada, wasu sun ji ciwo, a ƙarshe har ma ya kai matakin da wasu sun gudu a lokacin, kuma Allah ta'ala ya sa suka dawo. To a lokacin shine Allah ya mana bayani ya saukar musu da nutsuwa. Kaga zango nawa aka samu a yaƙin? Zango uku. Zangon sun fara nasara, zangon nasara a kansu, sai zango da suka samu aminci da nutsuwa, shine thumma anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan. Kaga anzala ya zama fi'ili ne madhi mabniyun lil ma'ruf, sai ya zama fa'iluhu huwa Allah. Thumma anzala Allahu alaikum min ba'dil ghammi. Al ghammi kuma shine kuncin fara nasara, aka zo nasara ta dawo kansu, kuncin ganin ganima an rasa ta, kuncin rasa ‘yan uwansu a filin daga, kuncin jin ciwo, kuncin jin cewa kutila Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kunci kala kala. Bayan wannan kuncin sai Allah ya saukar musu da aminci har ma da gyangyaɗi. Gyangyaɗi a filin daga iya ni'ima ce daga Allah. A ce kana filin daga kuma kana gyangyaɗi, duk inda mutum yake gyangyaɗi to hankalinsa ya kwanta. Idan jarrabawa ta kai jarrabawa, baka gyangyaɗi. Shi yasa gyangyaɗi a filin daga a wurin jarrabawa ni'ima ce, amma dan gyangyaɗi a majalisin ilimi wannan kuma mazmumun ne, abun aibatawa ne. Ɗalibin ilimi ba a so ya je majalisin ilimi yana gyangyaɗi, amma in ya je filin daga ya gyangyaɗi, ni'ima ce Allah ta'ala ya saukar masa na yayi imani da cewa ba abun da zai faru sai iya abin da Allah ya rubuta. To muhallu shahid ƙarshe inda muka tsaya shine waliyabtali Allahu ma fi sudurikum wala yumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bi dhati sudur. Zango uku ne a ƙayan nan. Allah ya ce waliyabtali Allahu ma fi sudurikum. Allah ya jarrabi sahabbai a filin Uhudu don ya jarrabi abun da ke kirazansu. Sannan kuma wala yumahhisa ma fi qulubikum, sannan dan kuma ya tsarkake zukatanku. Wallahu alimun bi zati sudur. Na uku shine Allah mai ilimi ne akan abin da ya ɓuya a cikin kiraza. Mafhum? Tayyib. Na farko, wal yabtali Allahu ma fi sudurikum. Allah ta'ala yayi ne don ya jarraba abin da ke cikin kirazanku. Wannan kuma yake bayyana mana dukkan inda masu imani suka haɗu sai Allah ya jarraba su. Ko a masallaci dai akwai kwamitin masallaci, wata nan sai an samu jarrabawa sai rikici ya bullo kai. In a anguwa ne haka ne, kwamitin islamiyya haka ne, jami'a aka gina haka zai fito, a gari ne dole sai Allah ya jarraba abin da ke cikin kirazanmu. A cikin jarrabawan nan ake gane mai imanin gaskiya, a nan ake gane mai imanin cuwa-cuwa. Kuma jarrabawan yakan zama wani lokaci na alheri, wani lokaci na sharri. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'una. Allah ya ce za mu jarrabe ku da sharri da alkhairi, duka fitina ne. Wataran jarrabawan alheri ne, kawai guduma za a ba wa kwamiti na masallaci miliyan 10, daga nan sai a samu wata jarrabawa. Wani lokaci ko matsala za ta taso, shine neman taimako ake nema miliyan 2 sai ya gagara. To kaga in an samu taimako mai yawa kaka matsala, ai jarrabawan alheri ne. Don da wannan kuɗin zai iya gina akalla masallaci, zai iya gina ɗakuna biyu ko uku na marayu da za a ajiye su a ciki, kawai zama gidan ajiye marayu. Wannan yana cikin Suratul Anbiya aya ta 35 kenan. So da haka Allah yana jarraba mu, kuma babu inda za a yi harkan addini ba a samu jarrabawa ba. Duk inda za a yi harkan addini sai an samu jarraba. Abinda ake so na farko mu ɗauka jarrabawa ba ta da makawa. Na biyu, mu yi ƙoƙarin magance jarrabawan wajen aiki da ƙur'ani da sunna. Na uku, mu amince kowa a cikinmu yana iya daidai, yana iya kuskure. Don lokacin da ake magance jarrabawa, kada kowa ya hau kujerar naƙi. Wani lokaci sai kowa ya sauka a kujera a zo tsaki a haɗu. Karka ce ni a nan ba zan matsa ba, matuƙar maslaha ake nema kuma matsawan ba sabon Allah ba ne. An samu jarrabawa to sai an ɗan yi making compromise, an ɗan yi making ɗan adjustment, kowa ya amince, sai a samu matsaya, sai a daidaita. Amma ita jarrabawa ba makawa, ko a gidajenmu sai Allah ta'ala ya jarrabe mu.
So don haka liyabtaliyallahu ma fi sudurikum, ko Allah ta'ala yayi ne don ya jarraba abin da ke kirazanku. Menene asali yake cikin ƙirji? Da ya ce kiraza, sudur, menene a cikin ƙirjin? A cikin ƙirjin nan akwai lungs. A cikin ƙirjin nan, ta ƙasan ƙirjin dama akwai lungs ɗin, su ne fufu. Huhu ko? A cikin ƙirjin nan, ƙarƙashin ƙirji, ainihin ƙasusuwan ƙirjin dama akwai liver. Liver da Hausa shine me? Hanta. A cikin ƙirjin nan kuma akwai zuciya. Sannan a cikin ƙirjin yana ɗaure akan tsoka na nama ko abin da ya kama da haka. Amma dukka ciki, amma sai Allah ya ce abin da ke cikin ƙirji. Arama, za ka iya nemo mana koda misalin ayar da ta fasara me a cikin ƙirji a waɗannan?
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah ya ce afalam yasiru fil ardi fatakunu lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun fa innaha walakin ta'mal qulubul lati. Ashe kenan a cikin kirazan nan qulubul lati fi sudur ne da Allah ya ce wal yabtaliyallahu ma fi sudurikum, ai wal yabtaliyallahu qulubakum ne. Dan Allah ya jarraba zukatanku ne yake kawo muku jarrabawa, ya duba suwa za su ci jarrabawa, suwa za su faɗi jarrabawa. Idan ka ce kai mai imani ne, Allah zai jarrabe ka. In ka ce kai kai ne, sai Allah ya jarrabe ka a gidanka da lafiyarka da mutuncinka, don a gane cewa in kai ɗin kai ne, to kai ɗin kai wane ne.
Allahu akbar.
Saboda dole sai an tantance a gane. Ibn al-Qayyim rahimahullah yake cewa du'iyan nasu ila al-huda fa aqbalu fa wudi al-bala'u fa thabata as-sadiquna wa farra al-kadhibuna. An kirayi mutane zuwa ga shari'a, kowa ya ce mun amsa, mun amsa, mun amsa. Sai Allah ya kawo jarrabawa. Masu imanin gaskiya sai suka ci jarrabawa. Marasa imanin gaskiya, masu imanin cuwa-cuwa kenan, imanin zuƙi ta malle, ko kuma masu ɗan raunin imani, akwai imanin amma bai cika ya ƙoshe ba, sai suka gudu, ba su jarrabawa ba. Don haka a nan Allah ta'ala ya ce zai jarraba mafi sudur, ai qulub ne. Shi yasa ya ce fa innaha la ta'mal absar, ba ta makantar da ido, tana makantar da zukatan da ke cikin ƙirji ne. Kuma sai ce ba za ku yi tafiya a bayan ƙasa ba ya kasance akwai mutanen da me? Lahum qulubun ya'qiluna biha, suna da zukata da suke hankaltuwa da su. Karkashin wannan aya, Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah, yan baya baya kamar Fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, sun yi tafiya akan cewa a musulunci zuciya tana da muhimmanci a jikin ɗan adam fiye da kowace tsoka. Ta fi kowanne tsoka muhimmanci a jikin mutum. Daga cikin dalilansu shine qulubun ya'qiluna biha. Kaga sai suka ce ilimi a cikin zuciya yake, ba a ƙwaƙwalwa yake ba. Sannan hankali a zuciya yake, ba a ƙwaƙwalwa yake ba. In mutum ya samu tabuwar hankali, to ba ƙwaƙwalwa ya taɓa, suka ce zuciya ne ta tabu. Imani a zuciya yake, ba a ƙwaƙwalwa yake ba. Kyawawan ɗabi'u a zuciya suke, ba a ƙwaƙwalwa suke ba. Takawa a zuciya take, ba a ƙwaƙwalwa take ba. Yaƙini a zuciya ne, ba a ƙwaƙwalwa ba. Haƙuri a zuciya ne, ba a ƙwaƙwalwa ba. Sai suka ce wannan zuciyar ita ce matattara, ita ce ɗan adam ga baki ɗayansa. Saboda qulubun ya'qiluna biha da Allah ya faɗa cikin Suratul Hajji aya ta 46, zai zama wannan ayar da aran mai kawo ɗazu, aya ta 46. Kaga sai Allah ya sa hankali ma a jikin ƙwaƙwalwa yake. Me iya yiwa wani ya ce likitoci fa? Eh, likitoci suna da fahimtar cewa yana da wahala a likitanci ka ce ga gabar da tafi kowace muhimmanci. Amma idan ya zama dole, suna fifita ƙwaƙwalwa da zuciya akan sun fi kowanne muhimmanci. A fahimtar su akwai abubuwa da dama da ƙwaƙwalwa ne ke yi.
Kwakwalwa, yes, tana da muhimmanci, kuma ko a Musulunci an amince da shi, saboda me? Function na jiki ga baki ɗaya ƙwaƙwalwa ne ke controlling. Wannan babu damuwa, haka ne, ƙwaƙwalwa ke controlling function na jikin ɗan adam. Amma zuciya fa, ita take pumping jini. Duk jinin da ke yawo a jikin mutum daga zuciya yake shiga, yake me, yake fita, ba daga ƙwaƙwalwa ba. Amma abin da ya bambanta shine shi likitanci na zamani yana dealing ne da usually anatomy da physiology na mutum. Shine abin da ya shafi tsokoki da ƙasusuwan jikin ɗan adam da kuma tafiye-tafiyen abubuwa na shigan jini, dafa abinci, narkewan abinci, tace bawali, ruwan da aka sha ina zai je shi, abincin da aka ci. Waɗannan al'amura da suke da alaƙa da jikin ɗan adam da jini da makamantan su likitan yake magana a kai, anatomy da physiology. Amma likitan zamani yana da ƙarancin cewa akan abin da ya shafi ruhin ɗan adam. Shi ruhi yana da ƙaranci. Shi yasa idan za ka ga likitoci, in mutum ya samu jarraba za taɓa hankali, mafiya yawa magungunan da suke bashi na da alaƙa da nauyin bacci, don jikin ya huta. Suna ga in ya huta zai manta wani abu, in ya tashi zai samu sauƙi. Amma a addini kuma ana magance ruhi, ana iya yi da Ƙur'ani, ana iya yi da sunna, ana iya karanta addu'o'i da dama na magance mai cutar ruhi, wanda a mafiya yawa likitanci yana da ƙarancin yi. In ka kai mutum yana da matsalan bugun aljanu, likita ba abin da zai iya maka, sai dai ta baka magani kaza, a je a yi bacci, a yi kaza da kaza. Amma a Musulunci akwai maganin abu. To wannan shi yasa ilimin likitanci ya fi ba da ƙarfi akan anatomy da physiology. Spiritual component na jikin ɗan adam iya da ƙaranci. Shi yasa likitanci yana kula da muhimmanci, zai ce maka brain shi yake controlling gaba ɗaya body's functions. Haka ne. Shi yasa a likitanci ne sai a ce maka abin da ya shafi ilimi iya da alaka da cerebral na jikin, na brain. To amma a Musulunci ma an amince da cewa fa ƙwaƙwalwa tana da muhimmanci. Ibnu Uthaymin rahimahullah ke cewa alakar ƙwaƙwalwa da jiki da kuma zuciya shine kwatankwacin alakar boss ɗinka a ofis da sakatare. Boss da ke ofis shine zuciyar, sakatare ne brain ɗin. Idan boss ya zo aiki bai da sakatare a aikin, yana daɗi a ofis? In ya taɓa ƙararrawa ko wani abu, sakatare zai zo, a kawo fayil kaza, a yi treating kaza, a ɗauka a fita da shi. Baƙo ne ya zo, ogawa ne ya zo, okay, ask him to come in, ya shigo ciki, an kammala da shi ya fita. Wane ma ya zo, okay, a duba schedule, oga kana da appointment by 2 p.m. outside, ya fita. Wa yake wannan? Sakatare. To a Musulunci wannan shine aikin brain. Brain ita ce sakataren zuciya, ita ce magatakardan zuciya. Shine alaƙar da ke tsakaninsu. So kaga in an ce magatakarda iya da muhimmanci, yana da kuma tasirin wajen ajiye record na abubuwan da ake yi. Mafhum? Shi yasa Allah ta'ala yake ce wal yabtaliyallahu ma fi sudurikum. Sai kuma ya ce me? Sannan wala yumahhisa ma fi qulubikum. Sannan kuma dan Allah ta'ala ya tsarkake zukatan ku. Wato an ce wala yumahhisa, kaman ƙarfe ne yayi tsatsa, da tsatsa ya taba shi, bai kashe ƙarfe ba, amma bayansa yayi tsatsa, sai a dafa shi a wuta, in yayi jajawur sai a daki karfen, sai a cire tsatsar. To Allah ta'ala yayi haka ne in akwai wata 'yar jarraba da ta shiga zukatan sahabbai, sai a kankare wannan jarrabawan, sai zuciyar ta zama ingantacciya 100%, saboda da ta samu jarrabawan 1 cikin 100, to yanzu an cire wannan. Shine wala yumahhisa ma fi qulubikum. Shi yasa a Qur'ani babu wani abun da ke da muhimmanci a jikin ɗan adam ko a Musulunci kaman ita zuciya. Shine wala yumahhisa ma fi qulubikum, don Allah ta'ala ya tsarkake ita wannan zuciya. Da arama za ka ba mu aya ko da kwaɗe kafin mu ce gaba akan muhimmancin zuciya, ko a duniya ko a lahira, a ko ina inda ka ga ya dace.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Wannan zai zama wani sura? Suratu Shu'ara. Allah ya muku albarka. Banda ku na nan, banda kai ustaz, aya ta nawa ya kawo? Banda kai, banda ku da nan. 88. Yawma la yanfa'u malun wala banun. Sai kuma me?
Illa man atallaha bi qalbin salim. Ayoyi nawa ne? Ayoyi guda biyu. Ya dace ko bai dace ba? Allah ya maka albarka. Haka ne. Allah ya maka albarka. Haka ne. Allah ya ce a kiyama, yawma la yanfa'u malun wala banun, rana ce da dukiya da 'ya'ya ba sa amfanarwa, sai ce sai wanda ya zo wajen Allah da ingantacciyar zuciya. Zuciyar ta fi komai a addini. A duk jikinmu nan, zuciya tana ƙarƙashin haƙarƙarin ɓangaren hagu ne, daidai nan da in taɓa a nan take. To ta fi kowace gaba muhimmanci a jiki. Ba na cewa sauran ba su da muhimmanci, suna da muhimmanci. Brain na controlling functions na jiki. Zuciya tana pumping jini da ke shiga jiki da wanda yake zagawa a jiki, duk ita ke. In jini ya tsaya, akwai matsala. Menene aikin huhu, lungs? Shine breathing, a shigar da oxygen, a sheki iska, a fitar da carbon dioxide. Menene function na liver? Akwai kaman detoxification da kuma me metabolism, duka aikin liver ne. Liver na iya tantance abincin da ka ci. Liver na taimakawa wajen cire abin da bai da amfani a jikinka, a fitar da shi ta cikin liver. Liver na taimakawa wajen iya tantance abin da jikinka baya bukata, kamar na fat ko in yayi yawa, duka liver na da aiki wajen extracting fat da yawa. Kuma liver na taimakawa wajen producing fat wanda jikinka yake bukata. Sannan akwai detoxification, duk abin da bai da amfani a jikinka da ake so a cire shi da aka ci a abinci ko wani abu, liver na taimakawa wajen wannan. Waɗannan kuma su ne me sunan kidney da Hausa?
Koda.
Koda. Me amfanin koda? Koda na tantance su ma waste na jiki, musamman wanda yake na fluid, wato na ruwa, liquid, abin da ke shiga jikin, sai a tantance bawali, a fitar da shi, abin da jiki baya bukata. Waɗannan su ne gaban da suka fi muhimmanci. Brain function na dukkan body ɗinka, brain ke da amfani wajen wannan. Ainihin liver ɗinka, pumping jini da makamantansu. A heart kenan, a zuciyarka. Wannan kuma lungs ɗinka suna da amfani wajen shekan iska da fitarwa. Sannan kuma liver naka wajen taimaka na metabolism da detoxification na jikinka da kuma tantance wasu al'amura na jikin. Haka kuma kidney na taimaka wajen tantance fluid na jikinka da fitar da bawali. Waɗannan su ne gabbai guda biyar muhimmai a likitanci, ana so duk ɗan adam ya kula da su. Shi yasa yana da muhimmanci a musulunci ka rika gane cewa jikinka yana da haƙƙi a kanka, kuma gobe kiyama Allah zai tambaye ka. Sai ka dage da yin medical check-up duk lokacin da, ba wai sai mutum bai da lafiya ba, akalla ya zama ɗan abin da kake samu ka rika saving, ko da sau ɗaya ne ka je ka sa muhimman abubuwa a jikinka a duba, kamar blood count naka yana da muhimmanci. Muna fahimta ko? Blood count ɗinka, sugar level ɗinka a rika duba maka yana da muhimmanci, ba sai abu ya lalace ba. Waɗannan ainihin organs ɗin a rika duba maka su daga lokaci zuwa lokaci. Duk matsala ta lafiya an sa aka samu early detection, aka gane matsala da wuri, magance ta iya da sauki. Amma in aka yi jinkiri da yawa, abu ya lalace, to ana shiga matsala. Medical check-up iya daga cikin haƙƙin jiki, mu rika yi daga lokaci zuwa lokaci. Duk yadda ake da ɗan kunci, a rika saving iya gwargwado, sau ɗaya a shekara, kai duk kunci dai sau ɗaya a shekara 2, ka ɗan nemi lokaci a ɗan dudduba jikin kan nan, a baka shawari, ka kiyaye kaza, ka ƙara kaza. Kuma daga cikin abubuwa muhimmai da za su taimaka mana, yin bacci mai lafiyayye yana da muhimmanci. Wannan wa'azi ne da nake ni ba na iya biyayya gare shi, shine Allah ya jarabe ni da karancin bacci. Shan ruwa da yawa mai kyau iya da muhimmanci. Physical exercise iya da matukar muhimmanci a jikinka. Ko da office ne, ya zama kana physical exercise, ko da ɗan na organs ɗinka, na wuya, na hannaye, ɗan tsallake-tsallake. Wani lokaci walking, tafiya, ka rika yi ɗan kilomita 2, 3, 4, 5, wata har 10 za ka rika yi. Waɗannan al'amura suna da matukar muhimmanci. Kula da quantity fat da muke cika da yawa, yawan shan shuga mu rika avoiding sai ya zama dole. Fifita abu na ganye da makamantansu a kai. In ya kama nama ne, ba da muhimmanci ga kaman kifi ko kaza akan yawan cin jan nama kada yawa. Wannan duka suna da muhimmanci a wajen kiyaye amanar da Allah ya bamu na jikinmu. Mafhum? Don haka wala yumahhisa ma fi qulubikum, Allah yayi ne Don ya tsarkake zukatanku, ya tantance zuciyarku. In akwai wani abun da ya dame ta, sai a tsaftace ta, sai ya zama wannan damuwar babu ita. Idan muka duba kyautar zuciya da Allah Ta'ala ya bamu, iya daga cikin mafi muhimmancin kyauta a duk duniya. Yanzu zuciyarmu nan da take aiki, take awa 24 a kullum, a kwana 7 ba ta hutawa. Babu inda aka ce mu je mu sayi unit mu saka mata don ta yi aiki. Ba mu sayi diesel mun saka don ta yi aiki ba. Sannan ba mu biya kuɗin wutan aikinta ba. Haka Allah ya sa take aiki. Inda za ta tsaya na minti 5 ko 10, to ko anan sai ya shiga uku. Zuciya, masana likitanci suka ce bugawan da take yi haka ɗil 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 a duk awa 24, tana yi approximately sau 100,000. Daga tashin mu jiya karatu jiya a nan zuwa dawowa, ta buga sau 100,000. Don Allah, inda an ce sai ka sayi unit na wuta ta buga, yayi za ka yi? Don Allah, ruwa ne fa a ƙasa na borehole, sai ka tada janareto kake iya yi, sai ka sayo mai. Amma yanzu zuciyar nan bugawa 100,000 a kyauta fi sabilillahi. In ba Allah ba, zai mana wannan gata? Jama'a, mun gane girman 100,000? Da me za mu kwatanta wanda ido ke gani don mu gane? Ku ban misali, da me za mu yi kwatantawa? Kamar me wanda muke gani yana maimaituwa? Kwatance na? Kamar mota ta yi 24 hours tana tafiya babu tsayawa, misali ya yi ɗaya. Ko kuma me? Yawa ko kamar agogo is another example. Agogo yanzu a ce wanda ke zagawa, ka kula da shi, second da yake yi 24 hours. Idan kai 24 hours, minti nawa ne a 24 hours? 24 times 60, a 24 times 60 zai zama 1440, 1440. So 1440 sau 60 zai zama nawa? Zai zama 86,400, 86,400. To ko sakan ɗin agogo a 24 hours is only 86,400, bai kai bugawan zuciya bai ta sau 100,000 ne. In ka ɗauki 100,000 a shekara ɗaya, tana bugawa sau miliyan 35. Idan Allah ya rayar da kai shekara kamar 70 zuwa 71, zuciyarka ta buga sau 2.5 billion times, kuma baka biya unit ba. Ya muke fama da kuɗin wuta yanzu a gida? Ka tambaye kanka. Kuma wutar wata ran ma ka biyan kuma a hana ka, kuma ka biyan kuma an ci kuɗinka, ko baka saka yanke ka zauna haka ba. Allah shi sa mu wanye lafiya. Wallahu alimun bi dhati sudur. Allah Ta'ala mai ilimi ne da abin da ke cikin kiraza. Me ke cikin kiraza? Shine zuciya. Duk abin da ke zuciya muka ɓoye, Allah ya sani. Kuma Allah yana kula da abin da muka yi a zuciya ne fiye da abin da muka yi a bayyane. Inda aikin bayyane yake da dacewa shine idan ya dace da zuciya, amma in suka saba, aikin zuciya Allah yake dubawa. Arama, kana da ayat da zaka bamu da zamu ƙara fahimtar Allah yana sane da abin da ke cikin zuciya, ko da misali ɗaya ko biyu?
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
To, jazakumullahu khairan. Ara ma ba mu misali guda ɗaya, Suratul Adiyat ko, aya ta 9 da 10 da 11. Allah Ta'ala ya ce: afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur, sai ce wa hussila ma fis sudur. A ranar kiyama za a bijiro da abin da ke cikin zukatanmu. Kowa Allah Ta'ala zai bijiro da abin da ke cikin zuciyarsa a gani, a ce ga abin da ya ɓoye. Shi yasa shi Allah Ta'ala yana duba zuciya ne. Idan zuciya tana da kyau, kana da kyakkyawar manufa, sai kai wani aiki da kyakkyawar zuciya, sai kuma aikin ya zama na kuskure ne, Allah yana iya baka lada saboda kyan zuciyar. Amma mai iya yiwa zuciyar baƙaƙirin ne, amma sai kai wani aiki kana gani alheri ne, sai ka bada kyautan kuɗi, ka bayar ne don a ce wane mai kuɗi ne ya bada kuɗi, akwai lada?
Babu. Duk da aikin mai kyau ne, amma tun da zuciyar ba ta da kyau, to Allah ta'ala ba zai ba da lada a kai ba. Allah ta'ala shi ce wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Na'am.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Waɗannan ayoyi daga cikin Suratu Qaf ko ya fara daga kan aya ta 16 mu kai zuwa ta 17 zuwa ta 18, duka suna da alaka da wannan. Allah ta'ala ya ce wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mu muka halicci dan adam, mun san kuma abin da zuciyarsa ke kukkullawa na waswasi. Muna da kusanci da shi fiye da jugular vein nasa wanda take jikin dan adam. Ita ce jijiyar da tafi kowanne kusa da ɗan adam. Allah ya ce mu muna sanin abin da yake yi da ilimin mu fiye da wannan jijiyar take jikinsa. Allah ta'ala yana da kusanci da mu da iliminsa na duk abin da muke yi. In muka duba a cikin ayar nan akwai manyan darussa da muke koya. Za mu yi shiga aya ta gaba? Zai wahala mu shiga, na so dai a ce an yi ta kam, amma babu yadda muka iya, sai mu dakata akan wannan. Yana daga cikin muhimman al'amura da za mu koya a waɗannan ayoyin na muhimmancin zuciya. Abin da a yau a duniya ake ga yake ba wa ɗan adam daraja a wurin aiki, manyan abubuwa shine social skills da soft skills. Na ukunsu shine technical skills. Amma guda biyu, soft skills da social skills ɗin nan, dukkaninsu suna da alaƙa da zuciyar ɗan adam. Wanda ke da alaƙa mafiya yawa da physical jikin ɗan adam shine technical skills, shine ƙwarewa na hannu. Amma wancan soft skill da social skill sun fi alaƙa da zuciya, wanda ɗabi'u ke fitowa a ciki. Yanzu ka ɗauki empathy, irin mutum ya zama mai jinƙai da tausayin jama'ar da ke ƙarƙashinsa, kamar yadda shari'a ta karantar da shugabanni su zama. Ina empathy yake? Yana zuciya. Mutum ya zama yana da empathy yadda fiyayyen halitta yayi a cikin shugabanci, yana zuciya. Empathy is a social skill. Mutum ya zama yana da haƙuri, patience, quality ne. A ina yake? Aikin zuciya ne, min a'malil qulub ne. Mutum ya zama yana da juriya, endurance, iya cikin social skills, yana ina? Zuciya. Misali kawai da ba to ka ɗauki abubuwan da ya shafi kamar soft skills, kamar critical thinking. Ina critical thinking yake? Zuciya ne. Daga zuciya ne ƙwaƙwalwa kuma ta zama matsayin sakatare. Idan ka ɗauki long term thinking, yana ina? Yana zuciya. Idan ka ɗauki abin da ake cewa kamar customer centricity, yana ina? Zuciya. Team management da collaboration with others, daga ina yake? Duka daga zuciya yake fitowa. Kawai zuciyar ne ƙwaƙwalwa ke sakatarinta. To za ka ga waɗannan yanzu a duniya su ake kula da su, su suke sa ɗan adam a wurin aiki da taimakon Allah ya ci gaba. Su ake kula yanzu a ƙasashe da yawa a duniya. Za ka aiki, ba wanda ke kula da ma wace makaranta ka je. Damuwar shine mai ka iya, me za ka yi bringing on table. Shine kamar kissa da na bayar na Henry Ford. Henry Ford shine asalin mai Ford Motor kamfanin a America. Mutane biyu suka yi digiri, dukkaninsu engineering, faculty ɗaya, jami'a ɗaya, class of degree ɗaya. Suka yi applying aiki a wurinsa, sai ya kira su kawai da yamma su zo su yi dinner. Suka zo suka yi dinner da shi. Suna kammala sai kalli ɗaya sai ya ce, "You are hired, you can report tomorrow. Mun ɗauke ka aiki, gobe za ka iya zuwa." Sai kalli ɗayan sai ya ce, "Thank you for honoring our invitation, we won't be proceeding with you. Mun gode da ka amsa gayyata, amma ba za mu ci gaba da aiki da kai ba." Kawai sai gaya musu haka. Sai wanda aka ce ba za a ɗauka ba hankalin sai tashi. Babu interview, babu tambaya akan car design, ba kaza, an ɗauki wani, ni ba ɗauke ni ba. Sai ya ce, "Me dalili?" Sai ya ce, "Akwai dalili. Da muka zo cin abinci da kai, kai ana kawo abincin da bamu ɗauke ka ba, ana kawo maka nama gashashe, baka ɗanɗana ba, sai ka ɗauki gishiri ka ƙara. Shi kuma abokinka Ya yi tunani da aka kawo naman, sanda ya ɗauki yanka ɗaya sa a baki, sai ya gane me ake son ƙara, sai ya ƙara. Sai ce shi za mu yi aiki da shi don yana tunani gabanin aiki, kai baka tunani gabanin ka yi. Ya ce muna so mu ɗauki jama'ar da ba sa canja tsarin da suka samu sai sun hau sun zauna sun ɗanɗana shi sun ji ina ne ya dace kada a canja, ina ya dace a canja. To amma kai ka canja abu tun baka fara aiki da shi ba. Ya ce na biyu daga ciki shine abokinka duk wanda ya zo wajen masu kawo abincin suka zai ce na gode, thank you, yana mutunta su, yana musu murmushi. Kai kuma tun da aka zauna baka kalli kowa kace thank you kai murmushi ba sai ni. Sai ya ce to muna so mu ɗauki mutane aiki wanda suke girmama ɗan adam, ba masu girmama kujerar ɗan adam ba. Kai kujera ta kake girmamawa, shi kuma duk ɗan adam da ya zo yana ƙaddara shi, yana mutunta shi. To muna son ma'aikatanmu masu mutunta ɗan adam, ba masu mutunta kujerar ɗan adam ba. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala a'lam.